Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da suna a zaune ta kama zargi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Barka dai.
Barka da zuwa.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Ya komai na ji gidan tsit ne haka da yawa. Ina Husna?
Wallahi ɗazu anti ta zo ta fara rigima za ta bi ta. Amma ta ce gobe za ta dawo da ita.
Kai. Ta. To Allah ya sa dai kar ta dame su da rigima, kin san hali.
Amin ya Allah.
Kai, sannu sannun ku, gida sai ƙanshi yake.
Wallahi. Bari in shiga in haɗa mana abinci, dama kai kaɗai nake jira. Komai ya zama ready.
Abinci?
Abinci mana. Ya na ga duk ɗinka ya canza.
Na riga na ci abinci a waje kuma na cika ciki na fal.
Kawai don wannan shine kake wani inda inda ba za ka gaya min ba? Ai ba wani abu ne. Tunda dai mijina ya ci abinci ya cika cikinsa. Alhamdulillah.
Wallahi aiki kanki daga yanayin da nake shafa cikin ma za ki gane na ƙoshi.
Gaskiya ne. Ni matsala ta dama a ce baka ci abinci ba. Amma tun da ka ci shikenan ai. Ni bari in je in ci nawa ni kaɗai.
Bilkisu.
Na'am.
Allah ya miki albarka. Wani abu na jarraba. Na ga kuma halamun kamar kin ci jarrabawar.
Wani abu kake so ka gwada a kaina?
Kwara ki ne. Majalisar manaje. Sai kowa ke ta faɗin matsalolin gidan shi, wannan ga irin matsalolin da yake fuskanta. Har aka kai wata gaba da ɗaya daga ciki yake cewa shi matsalarsa da matar shi idan bai ci abincinta ba, to ba sa samun kwanciyar hankali. Shi ne nima na ce ina so in tabbatar ne, sai na ce nima bari in jarraba a gidana. Sai kuma kika nuna min cewa ke daban ce a cikin mata.
Har ka sa na ji wani iri. Da abokananka suke ta faɗan matsalar matansu, kai kuma me kace musu a kaina?
Haba, kamar kin manta waye Abba Husna? Kina ganin zan iya faɗan wata matsala ta cikin gidana ne?
Gaskiya ne, dan na fi kowa sanin halin mijina.
To shikenan. Ba zan canza daga ra'ayina ba. Kullum ina miki fatan alkhairi, 'yar aljanna. Kawo mana abinci miji.
Wai kana nufin daman baka ci abinci ba wasa kake mini?
Da wasa nake yi, domin ma da yunwa na ƙaraso gidan nan da ƙyar. Na yi tuƙi na iso gidan.
Yaushe muka fara iya haka da kai?
Sai ki cin abinci ke ba ruwa? Ba zan sani. Gaskiyar magana, da na sake na ci abinci a waje, wallahi da na yi wa kaina.
Me yasa ka ce haka?
Ki ko wani abinci mai daɗi haka?
Kai dai santi kake na lura da kai.
Kin san me yake bani mamaki? Wallahi irin zamantakewan da abokaina suke a gidajen aurensu. Gabaki ɗaya babu daɗi gaskiya. Za ki ga dukkanin labaransu yawanci wallahi bai daɗin ji. To abin akwai tausayi. Kin ga mu Allah ya albarkace mu da ƴa ƙwaya ɗaya. Yau kuma shekaran mu 6 da aure. Idan kin manta an tuna miki.
A ta ya zan in manta?
Allah. Wallahi jinki nake fes kamar sabuwar amarya.
Ai ni ma haka nake jin ka kamar yau ka auro ni a gidan nan.
Ko? Gaskiya ne. To, ba mu da abin da za mu ce sai dai kuma mu ci gaba da roƙon Allah ya raya mana Husna.
Amin ya Allah.
Ya kuma kawo wasu masu albarka.
Amin.
Allah ke ma miki albarka.
Amin.
Yar aljanna.
Mijina na kaina.
Buɗe bakin. Haɗiye mana.
Buɗe bakin. Haɗiye. Dubi sai zubarwa kake honi. An shi. Ka ƙoshi? Za ka sha ruwa? Mashi. Ka sa min albarka ko? Ka san ba abin da nake buƙata irin albarkan mijina. Mijina ya sa min albarka.
To kin ga, ba ni jakata yau na so in makara.
Yau ba zan raka ka bakin motar naka ba.
A yau dai kan fa na hutatar da ke.
Shi kenan, shi.
Kin san da yake yau na kwana ne cike da shauƙin son jin muryar Husna. Na
Ai yau insha Allah za a kawo ta. Ka san da yau suka ce za su dawo da ita.
Ko ba damuwa dai, na san ko da sun kawo ta dai ma yiwa.
Alaikum. Wa alaikum assalam. Yar halatta ki an bato yanzu ake maganar ta.
Husna, kun dawo? To ya gida? Barka Na gajiya.
Na kwana. Na gaji.
Ya sa anti?
Lafiyar su kalau, sun ce a gaishe ku.
To muna amsa. Gashi kin ga zan tafi aiki, in bacin haka da na zauna mun yi hira sosai yau.
Daddy, to zan bi.
A'a, ya za a yi ki bi? Kin manta yau cewa Monday yau ne ba? Yau Monday, kin ga kuma ana aiki sosai.
Daddy, yaushe za a koma?
Kin kosa ki koma ko? To insha Allah za ku koma. Kwanan nan ai hutun ya kusa karewa. Good girl. To ki gaishe su in ki
To za ki mu amma ki bye bye ba.
Bye bye.
Da fatan dai kin karya. Ana karya. Shikenan, mu shiga daga ciki.
Okay.
Hello Bala. Subhanallah. Daidai na. Kai. To shikenan, bari in jiyo ga nan zuwa kawai. Allah ya kiyaye. To ƙarfe ƙarfe. Allah ya kyauta.
Bismillah.
A'a, malam.
A'a. Alhaji ka ƙaraso? Sai a hankali.
Waya aka ne, me yasa me ta ne?
Banda abinka me naka na tambaya kai da kafan nasara kuma sai ka tsaya kana tambaya akai? A kawai sai dai rufe ta zan ka gane? Na yi waya da makanike na kawai zai zo gida ya same ni sai ya karɓi kiɗin sai ya ɗauka. Ya fi. Ba za rufe ta. Ka san gajiyan da ne na gaji sosai ba.
Kai ko ba dole ka gaji ba. Malam balle irin ku farare dama ba rana suke so ba, ai dole ka gaji.
Kai ka sani.
An yi zani ko gaskiya.
Me ya faru?
Wallahi wata fitinin yarinya ce ta dame ni.
To ka ɗauka maka mata magana menene?
Ɗauka? Ka san waye ita? Ka san fitinar ta? Na gaya mata ta ƙyale ni.
Ni ina da iyali, ina da mata. Ba ta ita nake ba kuma ba na son takura.
Kamar yaya?
Kira na fa ta yi a waya. Wai ta kama hotel in zo in same ta.
Ka ji ga. To banda abin ka meye ne wani kin ɗaukan waya ko kuma kin zuwa? Yanzu mata yanda ake bin su aje a kama hotel ɗin ma mutum da kuɗin zai je kama hotel ɗin ya ɗauko su. Sannan ka kuma ba su wani kuɗin kai ka samu ta ma kama hotel da kanka shine da kanta shine zaka ce wani abu.
Bala, kai shiri ta kafa tafi ƙarfin ka. Ya zaka ce min in je? Wai ka san ma inda muka haɗu da ita?
A'a.
Ina saminan da muka je Abuja.
Eh.
Nan fa muka haɗu da ita tun daga nan ta like ni. Ni wannan rayuwa ta tsoro take bani wallahi.
Abin da nake so ka gane shine mu ai muna da matan amma kuma muna yan harkokin mu a gefe alaji. Kaga sake ka zauna da mace ɗaya akan me dan kana da aure ba ka fita ka shana ba.
A'a, magana fa sakin jiki in shana bai taso ba. Muna dai fatan Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, amma wannan ba daidai ba ne.
Kaga ni in baka son ta ni haɗa da ita.
Maimakon kai mata fatan Allah ya shirye ta zaka ce mun haɗa ka da ita?
A ta sani ya sayyidi. Ga su ne masu wa'azi nan da na fara wa'azi sani ya sayyidi.
Allah ka cika shirye ita wallahi. To shikenan. Ni yanzu na san me ya kamata in yi.
To me za ka yi?
A'a, ina ruwanka? In faɗa maka salonka ina tufka ka mun warwara, wallahi ba zan faɗa ba.
To shikenan, ai dai mu gani. A ai dai mu gani.
Darling. To ni zan fita. Kaga, ba fa daɗewa zan ba. Na ce maka ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba zan dawo. Kaji, ka yi haƙuri. Zan taho maka da abin da kake so. Kaga, in kunna maka TV ya taya ka hira ko? To kaga, wace tasha zan kamo maka? In kamo maka ta labarai? A'a. To ko in kamo maka ta wasanni? To in kamo maka ta wasan Hausa? To shi kenan. Wannan ta yi? A ban maka wannan? To sai na dawo. Ya talabijin ɗin naku ba sauti ne?
A'a.
A'a.
Cin na ce ke ce.
Kinga daga gidan sahura nake. Na ce bari biyo mu gaisa, kwana biyu ba a gaisa ba.
Eh. Wallahi kwana bisa saduwa ta yi wahala.
To, kinga girki kike?
Girki ne.
To koma kada girkin ki ya ƙone.
Ai already ma na riga na gama na sauƙi zubowa kawai ya rage.
To Allah sa abin da kike girkawa abin da zan iya ci ne.
Mutuniyar ki ce ai.
Shinkafa?
Ƙwarai da gaske. Bari in zubo mana.
A je ki zubo. Ki dan ci plate ɗin fa. Dan yau wallahi ban yi karin safe na arziki ba. Dan ruwan bunu kawai na sha da buredi. A ci plate. In ci in yi nak. In koma gefe. Bilkisu.
Na'am.
Ki gode wa Allah.
Da me fa?
Kin san duk cikin ƙawayenmu ba wanda ta kai ki iya girki?
Ni fa idan ana yaban girki na, har mamaki nake yi.
Kin san kowa da irin baiwar da Allah ya mai.
Amma duk da girki na ai ban kai ki ba.
A kai haba. A haka kika ce? To shikenan na yadda na ban maki musu.
To shi kenan.
Bilkisu? Kin ga. Bari in kora ruwa tukunna. Kin ga. Wata magana nake son mu yi. Shi yasa kika ga na tako ƙafata na zo domin mu yi wannan magana.
Ina jin ki, wace magana ce take tafe da ke?
Ni ya maɗiɗi da ake da ke a gari shine ya ishe ni. Kin ji yanda ake yi da ke a gari? Akan mijinki, akan biyayyan da kike mai?
Wai ashe wai har wanke kike mai? Hai! Kaman ba wayayyiya ba, da hankalinki, da mutuncinki, ki zauna kina bautar da kanki akan ɗa namiji, bayan ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
Daman biyayya tana yin yawa?
Tana yi mana. Ta aka yi nan fa har wanki kike mai fa. Wanda ɗa namiji yanzu yana samun wata yadda ke zai iya ƙara gaba. Ki zauna kina wahalar da ke.
Gaskiya ni ba haka na ɗauki zamana da Abdul ba. Kin ga, don Allah kar ki ɓata min tunani a kansa.
Ke fa wani lokacin shashasha ce ke Bilkisu. Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba? Ai shi ma'aiki biyayya ya ce ai Falmata. Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Yana nan babu inda ya je. Kuma tsaban karatun Islamiyyan ne ya sa kika ga nake yin haka. Dole fa sai kin canja. Dole ki dinga yin bore, ki dinga nuna ɓacin ranki in an maki ba daidai ba. Dole kuma ki dinga hana shi abubuwa da yawa idan dare ya raba.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min. Haba Falmata, kin san me ke faɗa kuwa?
Lallai kam. Lallai har yanzu akwai gargajiya a tare da ke. To wa ya faɗa miki mala'iku na tsine maki in kin karɓi 'yancinki?
Kin ga Falmata, idan kina da abin alkhairi da kika zo ki faɗa min, to ki gaggauta faɗa min. Idan kuma baki da shi, dan Allah dan Annabi ki gaggauta barin min gidana.
Au, korata ma kike?
Ni ba kore ki nake ba. Shedanin da yake tare da ke shi nake kora.
To kawai ki kira ni da shedan ɗin mana. Kawai ki daina wani da indirect, kawai ki fito direct ki ce ni ce shedaniyar kawai. Sai kin dinga haka haka kina wani shortcut?
Ke kika jawo ai.
Ni kan ba zan daina faɗa miki gaskiya ba.
Gaskiya ko ɓata, ni ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Ki bi Allah da manzansa, sannan kuma ki bi mijinki.
Yo ai dama ina yi, kawai dai bana wuce gona da iri.
Na shiga uku. Wai yaushe biyayya ga miji ta zama laifi ne?
Tun lokacin da maza suka fara cin amanan mata.
Ni nawa mijin ba maci amana ba ne. Idan mazan duniyan nan suna cin amanan matansu, to ni nawa ba haka yake ba.
To ke mijin naki sahabi ne ko masumi ne?
Babu ɗaya daga ciki, amma ni na mijin mai amana ne da tsoron Allah.
To ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu. Ke ba sai ya girma da yatsu ba ma, an ce sai ya shekara 40 da yatsu. Tukunna, kuma za ki ce na gaya miki komai daren daɗewa don ɗa namiji bai da tabbas.